Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Abin da ake gudu kashi na 31. Da ta ga an masa taron dangi sai ta koma bayansa tana kare shi. Ya ce rabu da su sis, ai sai sun ga matar da zan aura. Kowa sai ya yaba har da tsohuwan nan mai ce min mata maza. Aka sake kwashewa da dariya. Lokacin da Kanal Ishaq ya faɗa Hajiya zai yi tafiya da su Asma'u sai ta dage ita ma sai ta je. Ya ce Hajiya ke da kike fama da ƙafa? Na sani, amma kada ka ga laifina. Ba kuma wai na ƙaryata abubuwan da Asma'u ta faɗa mana ba ne, amma an ce ai gani ya kori ji ko? Kai son ta kake da aure, ni kuma son ya nake mata. Ina so kuma idanuwa na su gane min inda ta rayu kafin haɗuwar ku. Ina son samun hujja ga mutanen da tuni suka fara kamun sukar auren nan. Da yawa cewa suke wai karuwanci ta yi lokacin da ta bar gidansu. Shi yasa ma zan je da kaina ba zan tura kowa a dangi ba, bale a samu na gutsuri tsoma. Kai dai kawai ka haɗa ni da direba idan motar ka ta cika. Jiya jikinsa ya yi sanyi, mutum ba a iya masa, mahaifiyarsa kuma tana da gaskiya. Da yana da yayye kila su za ta wakilta ta san ba za su mata ƙarya ba, kuma gara ta je ɗin akan ta tura wani. Shikenan Hajiya, Allah ya kai mu. Sai Bilkisu mu tura ta gidan Safiya ko Ɗahiru ko? A'a, tare za mu je da ita, dan rabanta da gida tun haɗuwar mu da Asma'u. Ita ma gara ta je ta kwana biyu kafin bikin, tunda ta gama jarabawa. Da ya kira Asma'u ya faɗa mata bata nuna damuwa ko kaɗan ba. Har zuciyarta ma ta ji daɗi, ko ba komai idan akwai wani zargi da yake ransa za su gane wa idanuwansu cewa ba ƙarya ta yi ba. Ranar da za su tafi sammako suka yi. Yaran Shema'u duka ta kawo su gidan Umma za su zauna da Amatullah da Hajjo. Asma'u ta so tafiya da ita, amma Shema'u ta ce gara ta batta. Dan yana da kyau ta fara sabawa da rashin ganinta, saboda idan an yi bikin sai an yi kamar sati 2 ko 3 za a kai mata ita. Ta dai amince ne ba don haka ta so ba, don ba su taɓa rabuwa da juna ba. Wani abun ma sai sun je kwanciya, sai ta mayar da kanta yarinya ta biye wa Amatullah, sai ta hira tana ta sauraron shirmanta. Burinta ta dasa wa kanta babban matsayi a zuciyar Amatullah, ta yadda nan gaba yarinya ba za ta nuna mata kyama idan ta girma ta ji tarihin haihuwarta ba. Soyayya kuwa za ta nuna mata har da wadda take tunanin da Abubakar na raye shi ma zai yi wa ‘yarsa. Allah sarki, bai ma san da cikin babare haihuwarta. Sun gama loda kayansa a mota aka fara shiga. Asma'u, Bilkisu da Zubaida da yaran Zubaidan suna motar Jafar. A motar Umma kuma akwai kawu Garzali shine a gaba, sai Yassar da zai tuƙa, baya kuma ita da mama. Shi kuma Kanal Ishaq direbansa ne zai tuƙa su. Yana gaba, a baya kuma hajiyarsa ce da Shema'u. Tun zuwansu ya kira Asma'u gefe yana ƙorafi. Yanzu ina kallo za mu je wuri ɗaya amma motar mu ba ɗaya ba? Gaskiya ni dai wannan tsarin bai yi ba. Kawai ki dawo motar mu Shema'u ta koma ta Jafar. Idan kina can wa zan riƙa satar kallo ta madubi. Zaro ido tai. Sai na zauna kusa da Hajiya don rashin kunya, kai kuma kana kallo na? Ya ce to me a ciki? Na ga auren ɗanta zaki yi ƙarewa. Ta kawar da kai tana murmushi. Ni dai ka yi haƙuri don Allah. Kada ma mu fito ka fara cewa na dawo motarka. Don Allah kada ka sa na ji kunya ban shirya ba. Dama kina da kunyan ne? Ana shirin tafiya kin kasa haƙuri kin fito ki ganni? Asma'u ta rasa me za ta ce sai kawai ta buɗe baki cikin mamaki. Shi ne fa ya mata waya yana magiyar ta zo ya ganta. Dariya yake mata dan ya san ya ƙure ta. Rufe bakin kada ya makale a haka. Ta ɗan juya ido. Ai gara ma ya makale kowa ya huta. Tuba nake matar Jikamshi. Bakin nan da kike gani fa ba ƙaramin muhimmanci gare shi ba. Idan ya makale ai an cuce ni. Ta soma dariya ganin yadda ya ƙara marairaice fuska. Me amfanin bakin banda cin tuwo? Idan ko ya zauna a haka kaga shikenan na daina wahalar buɗe shi. Ya ce da gaske kina so in faɗa miki kaɗan daga cikin muhimmancin bakin matar Jikamshi? Wani jan zancen yake yana kallon ta ƙasa-ƙasa. Ko ba a faɗa ba ta san ko me zai faɗa ƙarshen ta sai ta ji kunya. Shi yasa ta sa hannuwanta guda biyu ta toshe kunnuwanta tana ja da baya. Ka bar shi kawai ni na yafe, wani ilimin ba sai na sani ba. Yayi murmushi mai kyau. Ka ji min yarinya. To ba abin da kike tunani zan ce ba. Shi yasa na ce kin fi ƙarfi na dama. Sosai Asma'u ta ji kunya, ta koma ciki da sauri tana jiyo dariyarsa. Yanzu da suka shiga motocinsu za su tafi ji yake ina ma motarsu ɗaya. Ko yaya suka juya su kama junansu suna kallon juna. A titin Zaria Road suka haɗu da Abdulhalim da Kasim a motar Kasim ɗin. Daga nan suka miƙa sai Azare. Tun fitowarsu ake ta hira a mota, sai dai jikin Zubaida ya yi mugun sanyi. Ba don Umma ta yi mata nasiha sosai ba ita ko kaɗan ba ta son tuna asalinta. Yanzu duk mutanen nan kowa sai ya ga a irin ƙazantar da ta tashi. Addu'a take Allah ya sa kada su je su tarar da irin tsofaffin 'yan tashan nan waɗanda ba sa tsoron Allah.
Sai su zo tsofai-tsofai da su su dinga cewa uwar gida wai banda tsufa ya fara kama ta, ai duk tafi yaran nan iya aiki. Wani sa'in ma idan ta ji kuɗi sosai komai ƙuruciyar mutum ba ta jin komai take ba shi dama. Ko da yake ina wata kunya ga mace irin wannan. Motar su ce a gaba, Zubaida na yi wa Jafar kwatance. Sai Asma'u ma jiki ya mutu. Duk sai suka daina hira saboda ganin yadda yanayinta ya canza. A zancen zucin da Asma'u take ta ce Allah kada ka kawo ranar da Amatullah za ta kyamace ni irin yadda Zubaida take yi a yanzu. Gidan yana nan yadda yake, ko fenti ba a canza masa ba. 'Yan bakin kasuwa suna ta kallon abin mamaki. Motoci irin waɗannan a ƙofar gidan uwar gida? Kuma gashi har da mata, bari a ce wasu ƙadangarin bariki ne suka zo neman 'yan matan gidan? Asma'u da Zubaida aka rasa wanda zai fara shiga. Ita Zubaida ma hawaye take har kawu Garzali ya gani. Da sauri ya zo ya karɓi jaririn da ke hannunta mai suna Shu'aibu, suna kiransa Aiman, sannan ya riƙe hannunta suka fara shiga. Zuciyar Asma'u ta tsinke. Yanzu haka Jikamshi zai shiga gidan nan? Allah ya sa ka da shi ko Hajiya wani ya ce a fasa auren. Zuga guda suka shiga da sallamar su, matan a gaba mazan a baya, kaya ne tarkace kala-kala a tsakar gidan. Wasu matan na girki, wasu na wanki, kowace da sabgar gabanta. Kaɗan a ciki Asma'u ta gane. Duk barin abin da suke suka yi suka zubo musu idanu. Daga ƙofar ɗakin uwar gida Bulayi ya fito, mutumin da ya fara kawo ta gidan. Dama can a dattijo ta san shi, yanzu kuwa tsufa ya ƙara bayyana a tattare da shi. Yana ƙoƙarin zura takalmansa ne idansa ya sauka akan Zubaida. Cike da tsananin mamaki ya ce, "Zubi!" Ranta a dagule yake dama, ta harare shi. "Zubin uwarka?" A duniya yana cikin mutanen da ta tsana. Don duk yarinyar da aka kawo gidan sai ya yi amfani da ita kafin kasuwarta ta buɗe. Maimakon ta ga ɓacin rai a fuskarsa sai ya washe baki cike da fara'a. "Shegiya, ita ce kuwa, kina nan dai da bakinki kamar reza." Cikin ɗakin ya koma da sauri har yana tuntuɓe. Suna jin muryarsa yana kiran uwar gida ta zo ga Zubi ta dawo. Zubaida ta jiyo muryar mahaifiyarta tana cewa, "Bulayi, kar ka min wasan da zai tayar min da hawan jini." "Yasin da gaske nake, bari na kama ki mu je wajen." Kunya ce ta kama Zubaida. Yanzu haka za su fito hannu da hannu kamar wasu mata da miji a gaban mutanen nan masu daraja a idanta? Dukkan su kallon ƙofar ɗakin suke su ga wannan uwar gidan ga wanda basu taɓa ganin ta ba. Bulayi ne ya fara fitowa hannunsa riƙe da sanda yana faɗin, "Yi a hankali da matattakalar ƙofar." Riƙe da sandar ta fito wacce Bulayi ya ɗaga mata daga waje yana mata jagora. Tana nan da tsayinta. Fuskar nan ta yi wani irin dabbara-dabbara saboda mayukan bilicin da ta ji a baya. Sanye take da tabaro baƙi wulik irin na makafi. Ta miƙa hannu cikin iska alamar lalube. "Zubi, kina ina?" Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zubaida bata san lokacin da ta saki hannuwan Garzali ba ta nufi wurin babarta tana kuka. "Mama, mukan cewa kikai? Wayyo Allah na. Kin gani fa jikokinki na kawo miki, na ya aure. ‘'Ya'yana huɗu. Mama, ki buɗe idon ki su dan Allah." Uwar gida ta ɗan yi murmushi tana rungume ‘yar tata. Hawaye ya zubo mata tana shafa fuskar Zubaida. "Ashe za mu gana kafin na mutu, Zubaida. Allah na gode maka. Ina yaran? Wani ɗan albarkan ne ya rufa min asiri ya aure ki? Kin ga yadda Allah ya mayar da ni ko? Ƙaryar karuwanci ta ƙare. Ba ni da wani mataimaki sai Allah, sai kuma Bulayi da bai guje ni ba." Zubaida ta kalle shi sai ta ji kunyar zagin da ta masa. A yadda ta ga mahaifiyarta ta ƙara tsufa da yankwanewa sai ta gode wa Allah da Umma ta dage lalle sai ta zo. Bulayi ne ya ce, "Uwar gida tare da baƙi fa take, ina jin surukanta ne. Mu shiga daga ciki ko? Ko kuma ina zuwa dai." Ɗakin ya koma ya ɗauko tabarmi guda uku. Kamar haɗin baki Kasim da Kanal Ishak sai suka ƙi zama. Dai inda sabo tsayuwa ba komai bace a gurin soja da ɗan sanda. Sai aka yi dace kyamarsu ta zo ɗaya, ba sa son zama a tabarmar da ta fito daga ɗakin matar. Sauran dai sun zauna, sannan Zubaida ta fara yi mata bayanin kowa. Yaranta kuwa sai da uwar gida ta bi su tana shafa su tana bin su da kis a fuska. Manyan biyu mace da namiji dai ƙyanƙyami suke. Tana yi suna gogewa don duk ta yaɓa musu yawo. Da Zubaida ta ce tare suke da Asma'u, uwar gida ta miƙa hannu za ta kama ta. Bulayi ya ce, "Haba, ashe ‘yar daɓas ce. Gaskiya kin canza, jikinki duk ya murje. Kin ga yadda kika yi fresh? Dama na so na ga kama, to kuma sai na ga kamar baki ba, saboda yanzu kin fi da kyau da ɗaukar ido." Wani mugun kallo Kanal Ishak ya sakar masa wanda ya girgiza masa har hanjin cikinsa. Ba arziki ya ja bakinsa ya yi shiru. Asma'u ta ɗan matsa gaba, uwar gida ta kama hannunta. "Na yi sanadiyar lalacewar 'ya'yan mutane da yawa, 'yar daɓas. Iyayenki hannan sun zo neman ki. Na gode Allah da baki kama sana'a kamar yadda na so ba. Haƙƙin waɗancan shegun kaɗai ya ishe ni. Ni shaida ce a kanki, har kika bar gidan nan namiji bai taɓa zuwa ƙofar ɗakin ki ba. Ke kam kin ji daɗi, 'yan uwa ba su kyamace ki ba har Allah ya sa rayuwarki ta koma kan layi. Me kika haifa?" Tausayi uwar gida ta basu sosai. Asma'u ta soma kuka saboda yadda ta tuna uwar gida da iya gayu duk girmanta. Yanzu kuwa sai kayi dauriya zaka iya zama a kusa da ita saboda warin jiki.
Bayan su Umma sun gama gaisa da uwar gida, Hajiya Lubabatu ta ɗan yunƙura za ta tashi. Kanal Ishaq ya ce, Hajiya kafar ce? Bata bashi amsa ba sai matsawa da ta gaban uwar gida ta zauna kusa da Zubaida tana ƙare mata kallo. Kuka ne sosai ya ƙwace mata. Ta ce, Habiba. Uwar gida ta fara miƙa hannu inda ta ji kira. Rabanta da amsa wannan sunan tun ranar da ta baro garinsu. Hannunta har rawa yake tana miƙa shi ko za ta kama mai kiran ta cewa ce ce dan Allah. Babu wanda ya san sunana sai 'yan garinmu. Hajiya kuwa sai kuka ta ƙara shigewa kusa da uwar gida. Kanal Ishaq jiya kamar ya janyo ta. Me ya haɗa ta da wannan matar? Hannuwanta duka biyu ta riƙe. Lubabatu ce, liban gidan sarkin ɗorin Jikamshi. Salati sosai uwar gida ta saka kafin ta rungume Hajiya. Babu kyama ita ma Hajiya ta rungume ta suka barke da kuka. Kowa sai kallon su yake. Matan gidan sun fito ganin kwaf. Sai Kasim ya daka musu tsawa da ta kiɗa masu suka bar wurin har suna karo da juna. Uwar gida ta share majina da ƙasan zaninta ta ce, Allah mai iko, ashe zan sake ganin na gida? Liba ina baba da inna, ina ƴan uwana? Cikin kuka Hajiya ta ce, liman da inna sun daɗe da rasuwa. Yayarki Indo ma babu ita. Sauran ƴan uwanki duk suna nan an tara ƴaƴa da jikoki. Allahu akbar, Allah ya ji kan baba. Allah ya sa sun yafe min kafin su rasu. Tana kuka ta labarta musu yadda almajirin liman ya mata ciki. Ashe ma fyaɗe mata kuma ya gargaɗe ta da kada ta faɗa har cikin ya bullo. Babu uzuri ko neman ba'asi iyayenta suka tsine mata. Wannan kuskure ne babba. Yana da matuƙar amfani jurewa wajen kula da yara idan sun yi kuskure domin a toshe ƙofar gaba. Tun daga lokacin da uwar gida ta baro gidansu take aikatau da ayyukan wahala domin ta ci abinci. A haka cikin nata ya bare tana ta yawo a gari. A wani gidan aikinta ne kuma a Bauchi mai gidan ya kuma yi mata fyaɗe. Da ta faɗa matarsa sai ta yi mata duka. Duk da lokacin shekarunta sun yi gaba don ta jima tana rayuwar kunci da wahala. Mai gidan kuma ya ƙaryata ta kamar yadda aka saba ji. Shine da ta fito daga wurinsa ta samu uwar ɗaki. Sai dai bata zubar da cikin ba har ta haifi Zubaida. Don haka da girmanta ta fara sana'ar karuwanci. Kuma ta ce ta gwada rashin imani kamar yadda mutane suka gwada mata. Sai dai shekaru 2 da suka wuce da ta kamu da larurar ido ne ta yi nadamar rayuwarta. Duk matan gidan sun daina bata kuɗin haya ga rashin abinci. Ta ƙare da bawa mutane shawarar da su rinka taimakawa masu raunin imani da waɗanda ke cikin matsanancin hali don gujewa samuwar ƙarin mugayen ɗabi'u a cikin jama'a. Su mama duk an yi kukan tausayin labarin uwar gida da kuma daɗin hamdala da Asma'u ta yi dacen haɗuwa da mutane na gari. Wannan kuma za mu iya cewa har da addu'a da suke tai mata ba wai tsinuwa ko zagi ba. A gidan aka bar Zubaida da Kawu Garzali sun yanke shawarar idan za su koma Kano za a tafi da ita sai a kai ta Jikamshi ta ga 'yan uwanta, ko da kuwa ba sa maraba da dawowarta. Daga nan gidan Rashida suka wuce, dama ta san da zuwansu, Sada ma yana gida yana jira, ga su Abba duk an zama samari. A cikin gidan aka musu shimfiɗa, mazan kuma na ɗakin da Asma'u ta zauna. Tana shiga gidan sai kuka don ta tuna lokacin da ta zauna. Ga ciki, ga rashin iyaye a kusa. A falo ta ga Sada ya kalle ta fuska ɗauke da murmushi. Ya ce, Asma'u ke ce kuwa? Tana kuka ta durƙusa har ƙasa ta gaishe shi. Sada ne mutum na farko da ya fara taimakonta a rayuwa sosai, bayan Zubaida mai bata shawarar kada ta zaɓi gurɓatacciyar rayuwa. Wurin su Abdulhalim ya je inda aka ajiye musu kayan abinci, sai da suka yi sallah suka ci abincin. A ciki su ma matan sallah suka yi sannan aka ci abinci. Nan hira ta ɓarke ana tuna baya ana kuka da dariya. Rashida ta ce ya kamata wata ran mu je ki ga yaya ta gwaifa. Asma'u ta yi murmushi. Yaya ta gwai ai ta janyo mata ƙara shiga garari. Cikin yaran kuwa babu wanda ya tuna ta sai Abba. Sai da suka yi sallar la'asar sannan suka kama hanyar Jos, tare da alƙawarin Rashida da Sada za su zo lokacin biki. Sun sha tafiya jiki kuma ya faɗa saboda zaman mota. Duka matan a gidan mami aka yi musu masauki, sai gari ya waye sannan za su je gidan Zulaiha. Asma'u ta damu sosai don ta daina samunta a waya. Kanal Ishaq kuwa cikin barikin sojoji ya je da ke garin ya samarwa mazan masauki. Shi da matarsa dai sai dare suka sami yin waya. Aka biya bashin soyayyar da ba a yi ba a ranar. Mami da yaranta sun yi ƙoƙarin karrama baƙin Kano. Bilkisu ko sai murna an zo gida. Da safe wurin 11 suka gama shiri aka ɗunguma zuwa gidan Zulaiha. Motar na tsayawa Asma'u ta hango Humaira da katuwar roba a kanta cike da ruwa. Da sauri ta fito ta kira sunanta. Humaira na hango ta ta saki robar ruwan. Aiko ya kware a jikinta. Ta rugo da gudu ta dafe jikin Asma'u. Sai ga ƙannanta su ma duk ɗauke da ruwan. Yara sai murna suke suna tambayar ta ina Ama. Janta suka yi cikin gidan da ita, su kuma tawaga su Umma suka rufa musu baya. Suna mamakin yadda yaran ke murna haka. A durƙushe bakin murhu ta tozali da Zulaiha tana ta hura wuta tana tari. Tsaye kuma a gefen ta Zinari ce ta harɗe kafa tana ta masifa. Malalaciyar banza, tun ɗazu haɗa wuta ta gagare ki. Yanzu idan suka fito da me za su yi wanka? Kin san dai Gidaɗi baya son ruwan sanyi.
Zulaiha ta ce, Zinari ki yi haƙuri, itacen ne mai danshi. Tun a bakin ƙofar Asma'u ta soma hawaye. Rayuwarta ta gyaru, amma ga Zulaiha cikin matsanancin kunci har yanzu. Du ta ƙara figewa sai ɗan wuya kamar kazar mayu. Cikin sauri ta ƙarasa shigowa ta ce, Zulaiha. Tashi Zulaihan ta da sauri tana nufo inda Asma'u take cike da murna da mamaki. Rungume juna suka yi suna kukan yaushe gamo. Zinaru kuwa bakin magana ya mutu saboda yadda gidan ya cika da mutanen da Asma'u ta zo da su. Nan ta fara borin kunya da ta ga su Shema'u suna binta da mugun kallo. Haka ake karɓar baƙi? Kin tsare ta a hanya kuna kuka? Ke Humaira, maza shimfiɗa musu tabarma a rumfar babanku. Kai kuma Ali je ka taso babanku, yau Asma'un da yake jira ta dawo. Wata mace ce wadda da kaɗan za ta girmi Humaira ta fito tana yatsa na fuska. Hayaniyar me nake ji ne haka? Zinaru wannan banzan bata dafa mana ruwan wankan ba ne ko kuwa? Zinaru ta galla mata harara dan za ta ɓata musu harka. Dan a yadda ta ga mutanen da shigar Asma'u ta san akwai maiƙo. Har ta fara nadamar barin gidaɗa da ta yi auro 'yar mutumin da ya bashi shago a kasuwa. Zulaiha ko sai murna take ta shimfiɗa musu tabarma da zannuwanta wankakku guda biyu, dan babu abin da za ta ba su su zauna. Ba su zauna ba sai tausayinta da suka riƙa ji. Zulaiha tana cikin mawuyacin hali. Yaranta kaf babu mai zuwa makaranta yanzu. Duk abin da ya rage mata da shi gida ya aure. Wata rana ya sha giya ya bugu ya mata duka, cikin da yake jikinta ya ɓare. A yanzu haka babu irin wulakancin da ba sa gani ita da 'ya'yanta a wurin Zinaru da amarya Gidaɗo. Yi suka yi kamar ba sa ganin Zinaru suka shiga hirarsu da Asma'u da 'yan uwanta. Kanal Isha kuwa ba ƙaramin haushinsa ya ji ba, bare da ya fito yana tangaɗi da alamun mayan giya bai sake shi ba. Ya dubi Zulaiha da ke gaishe da su Umma. Wahala ta mayar da ita wata iri. Idan za a ba shi dama daga gidaɗan har uwarsa sai ya kulle su. Zulaiha ta ce, Ummi kin ji daɗi, iyayenki sun yafe miki. Jiya da kika koma, gaskiya na miki murna. Hajiya ta ce, ke ma insha Allahu ba za mu tafi ba sai mun haɗa ki da naki iyayen. Ai Asma'u ta faɗa mana komai game da rayuwarki. Nan ba Zinari ta cafe. To ta ce muku tana buƙatar taimako ne? Yarinya tana zaman auren soyayya da mijinta za ku shiga tsakani? Kasim ya taso mata. Idan biki iya bakinki ba wallahi idan na sa aka rufe ki babu wanda ya isa ya fito da ke. Kai, babar tawa kake yi wa tsawa? Gida ya faɗa. Darajar ‘ya'yansa ta sa duk wa'annan mazan Jafar, Yassar, Abdulhalim ga soja da ɗan sanda ba su rufe shi da duka ba. Zulaiha tana kuka ta ce na san ba za su yafe min ba. Shekarun da yawa. Ƙara fa na kai su, na zaɓi wannan rayuwar a kansu. Asma'u dai ta bata baki har ta amince da shawararsu ta zuwa gida. Jin za ta tafi Zinari ta ce to idan kika fita a bakin aurenki. Yau da yake Zulaiha ta samu masu tsaya mata bata ji magana Zinari ba. Ta yi gaba ‘ya'yanta na binta. Tana jin Zinarin ta ce gida ɗaya sake ta. Dama me ya rage mata a auren nasa? Suna kallo duk suka fice. Zinari ko ta san sun gama yawo domin korarsu za a yi daga gidan. Zulaiha ke kwatance har suka iso bakin gate ɗin wani makeken gida. Gida ne babba na gani na faɗa. Nan ne gidanku? Asma'u ta tambaya cikin tsantsar mamaki. Nan ne Asma'u. Su Humaira ma duk mamaki suke. Wai daga wannan gidan mahaifiyarsu ta fito amma suke ganin kuncin rayuwa. Mai gadi ne ya musu iso akan cewa bakin mamanta ne. Jikinta a sanyaye suka shiga. Gidan ya ƙara faɗi gashi ya dace da zamani. A wurin ajiye motoci ta hango ƙaninta da alhajinsu, zuciyarta tana ta ɗarɗar. Alhaji na hango ta ya taho wurin motar da suke yana kallon Zulaiha. Shekarunta 17 rabanta da gida. Ana jiran aji da wace zai tarbi ‘yar tasa. A hankali ya ce sai yau uwata, sai yau kika tuna kina da iyaye? Abin tausayi Zulaiha ta faɗa jikin mahaifinta. Saboda yadda ta koɗe sai ka zatawa da ƙanwa ne ba uba da ‘ya ba. Wani farin ciki yake ji mara misaltuwa. Allah ya karɓi addu'arsa ‘yarsa ta dawo. Ba ƙaramin fushi ya da ita ba a da, amma daga baya ya haƙura. Sai dai ya yi alƙawarin babu mai zuwa gare ta in dai ba ita ta kawo kanta ba. A cikin ma wurin innata sai murna da kukan farin ciki. Ga 'ya'yanta duk aka taru ana ta kallon su. Duk 'yan uwanta suka taru ana murna. Alhajin su yayi ta godiya ga su Umma da suka dawo da ita gida. Nan fa suka zauna ana ta jajanta irin wannan hali da yara ke jefa kansu a ciki. A dalilin soyayya sun yarda su rabu da kowa. Asma'u da Zulaiha sun zauna suna ta mayar da zancen halin da suka tsinci kawunansu a ciki. Ta yanke shawarar neman takarda a gurin Gidaɗo. Ita da aure kuma sai dai a aljanna. Asma'u ta yi dariya. Za ki yi ne Zulaiha, tunda na samu miji ke ma za ki samu insha Allah. Nan ta bata labarin jikamshi da bikinsu da za a yi nan da sati 2. Zulaiha ta ce biki kam da su za a yi komai insha Allah. Ranar ma a gidan mami suka kwana, washe gari kuwa sai Kano ta daba tumbin giwa. Dan biki ya gabato ana ta raban kati. Wannan aure dai a yi a yi shi ni ma na huta. Saboda wannan jiƙamshin ni kaina ya fara caza min kai. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba a gidan biki domin jin yadda za ta kaya.
Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.